Mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar tafarkin wanda ka musu ni'ima. Ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin wanda kai fushi da su ba. Su ne Yahudu, kamar yadda bayani ya gabata a jiya. Ba kuma iya jinsi na Yahudun ba, duk wanda ya ɗau ɗabi'a irin tasu, halayyar abin da in mutum ya yi Allah zai yi fushi da shi, to shi ma ya shiga ghairil maghdubi alaihim. To a nan wala dallin, mala ce wa humun nasara, su ne nasara wadda suke rai cewa suna bin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa man amila amalahu, da duk wanda yake aiki irin nasu, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da samun shiriya daga Allah ba, yani wanda zai bauta wa Allah Allah ya dace. Saboda su kansu idan muka lura yanzu ƙur'aninmu guda nawa ne? Ƙwaya ɗaya ne, kuma la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa min khalfi. Duk littafin da ya zo daga wurin Allah to baya canjawa, ƙwaya ɗaya ne. Ma'anarsa kuma gwargwadon tsoron Allahnka da zurfin iliminka da kyakkyawan nufinka, ma'anar take ƙara buɗewa. To littafin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi, an sake sabon alkawari. Wancan ya zama na Annabi Isa tsohon alkawari, sai aka yi sabon alkawari. Wa ya zo da sabon alkawari? Farko Bulus ar-Rasul shi ya fara zuwa da shi. Bulus ya zamanto mutum ne mai gaba da Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma littafin Annabi Isa da kiran Annabi Isa da addinin da Annabi Isa yana gaba da wannan. Amma bayan fakuwar Annabi Isa sai ya yi tunanin wace hanya zai bi ya yi wa addinin illa, sai ya tafiya tsawon ta shekara guda, ya faku a idanun mutane. Bayan shekara sai ya dawo cikin jama'arsa, sai ce ai ya yi mafarki da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma ya ba shi addinin Nasara, shi ma ya karɓa, ya zama mai bi. Tunda ya zo da sako daga wurin uban tafiya, daga nan sai ya zama mai da'awa. A cikin wannan da'awar sai aka riƙa shigar da abubuwan da ba su ba. Yanzu ba jan ba misalin wata ba Amerika da take maganar ƙoƙarin musulmi suke azumi, ita ba za ta iya ba. Shi ma sai zama asalansa duk wurin da aka je ya je yin wa'azi, in mutane suka ce su matsalarsu kaza ne, misali shi ya halatta cin naman alade a wannan addini, su ma alade haramun ne a wurinsu kamar yadda alade haramun ne a wurin. Saboda ba wai aladen bizat shine matsala ba, a ƙwayoyin halitta da suke cikin jinin da namansa wadda suke cutar da lafiyar ɗan adam, wannan illar ita ta sa shari'a ta haramta cin naman alade, saboda shi ya ba shi da fiƙa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu dhunabin haram, duk dabbar da take da fiƙa, in dai tana da fiƙa, haramun ne a ci. Shi ko ba shi da ita. To a nan gabar da yasa na kawo wannan, wa man amila amalahu bi ghairi hudan min Allah, duk wanda zai aiki irin nasu ba tare da ilimi ba, ba tare da Allah ya ce ai ba, kaga ma ba Allah ba ne ya ce a ci naman alade, shi ya zo ya halatta. Shi ko manufarsa ya za a yi gurɓata addinin, ba zai iya gurɓata ba sai ya shiga ciki.
Shine da'awar da Muhammadu Marwa ya zo da, Buba Marwa ya zo da, ko Muhammadu Marwa ko? Yawa, Muhammadu yawa, sunan da aka sani shine Maitatsine. Shine yanzu wanda magadansu na baya suka zo yanzu, irin su Mai Sussuka da aka zo ake ta munanta fassarar Alƙur'anin. Ba zai yi a ɓata addinin ba sai kana ciki, sai ka karanta shi. Suna ɗaukan nauyin mutane su yi karatun addini ba don wani abu sai don a lalata addini. Shekara ta 2016 na yi wani bako ya zo ne ya lecture Nigerian Didat, ana kiransa Dr. Ahmad. Dr. Ahmad ya rayu a hannun kawunsa a Akwa Ibom, makarantar da ya yi ta missionaries ne. Sai zama sun gama primary school, sai aka ce za a kai su ƙasar Italy su je su secondary a can, sannan su jami'a. Duk wanda ka kai shi ƙasar waje daga gama primary ba shi da hankalin kansa. In zina za a koya mar yanzu ne, in shan giya ne yanzu ne, in canja mar addini ne, duk abin da za ka yi ba shi da turjiya a tare da shi. Amma da aka tashi sai aka kai su fadar Papa Roma. Tun wancan John Paul a hannunsa suka tashi, a hannunsa suka yi wayo, sai da ya haddace tsofan alkawari kamar yadda yake faɗa mana ta nan, sabon alkawari ta nan. Amma su shida ne aka je aka koyar da su wannan ilimin, saboda asalin origin ɗinsu suna jin Hausa. Shi mutumin Ukari ne. Da suka gama aka dawo da su gida, manufar shine su zo tsakanin Najeriya da duk ƙasar da take kewaye ana jin Hausa, su koma yin bushara a ebi 'ya'yan musulmai a dawo da su addinin Nasara. Amma da Allah ya so, sai Allah ya shiryar da su ilimin da suka karɓo don su lalata musulunci, sai suka zo suna yi musulunci aiki a kayansa. A wannan shekarar 'yan majalisarmu na tarayya suka siya masa sabuwar homa, ya fita da awaye accident, a nan ajalinsa ya sauka. Allah ji kansa da rahama. To irin wayannan abubuwan, duk wanda zai aiki ba da ilimi bai ce addini ne. Ko a addinin Nasara babu kiɗa da rawa, babu shi. An shigo da shi ne don a faranta wa yara matasa a riƙe su. Shi yasa ka ga mu ma wanda suka ebo gangar fiyano da badujala kaga ake bin su ba don wani abu sai don ta more. Samari sun je ba don addinin ba, don 'yan mata. 'Yan mata sun je ba don addinin ba sai don 'yan samari, saboda za a rausaya. Kaga wannan ana addini ne ba da shiryarwa ta Ubangiji ba. Fa tariqatu ahlil Islam, tafarkin ma'abota addinin musulunci na gaskiya, mushtamilatun alal ilmi bil haqq. To shi tafarkin musulmi ya dogara ne a kayan ilimi na gaskiya, wal amali bihi, da kuma aiki da ilimin. In musulmi na gaskiya ne, yana neman hujja kuma yana aiki da wannan hujjar. Na fata muna tafe. Wal yahudu alimul haqqa, Yahudawa sun san gaskiya, sun san gaskiya. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda Allah ya faɗa, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam tamkar yadda mutum ya san ɗan da ya haifa. Ai za ga an haifi yara biyu, Hassan da Husaini ko Hassana da Husaina, in kamar ta yawaita, mutanen da suke kewaye kullum sai a kira Hassan da sunan Husaini, Husaini a ce masa Hassan, wata ran a dace Hassan a ce masa Hassan.
Amma iyaye su duk wanda suka gani sun san waye wannan. Littafin Annabi Isa alayhi salatu wassalam da littafin Annabi Musa sun yi bayanin annabin ƙarshen zamani yadda siffarsa take. Su kuma sun karanta littafin sun laƙanta, don haka sun san annabi gaskiya ne. Shi yasa Yahudawan da suke Madina, wadda suke ƙabilar Banu Nadir da Banu wa'annan Banu Nadir, Banu Qainuqa, wa'annan ai su Larabawan Madina ne. Akwai Yahudawa kuma da suka zo suka zauna suke kewaye da garin Madina, irin mutanen Banu Quraizata, su ɗin ne dai Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Da suka karanta littafinsu ya nuna musu annabin ƙarshen zamani, sai da ya ba da yanayin geographical area da annabin zai tashi, yanayin ƙasar wurin da yanayin dausayinta da yanayin bishiyoyin da wurin yake. An ce wuri ne mai dausayi, wuri ne mai yawan bishiyoyin dabino. Sai zama da suka gama lissafi a yawon duniyarsu da tarihi, babu wani wuri da ya kama da wannan wurin sai Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai suka ɗebo wa'annan ƙabilun guda uku, tun daga zamanin Annabi Yaqub, Annabi Ismail, Ishaq, wannan zuriyar, amin banda Ismail, Annabi Ishaq, wannan zuriyar sai zama gaba ɗaya annabin da ya zo aka aiko ya fito a ɓangaren Yahudawa ne. Da haka suna tsammanin annabin ƙarshen zamani ma zai fito daga gare su. Sai suka dawo Madina suka zauna, suka yi rigagensu a wajen gari. Suna tsammanin za su haifi annabin ƙarshen zamani. Da Allah ya tashi kuma sai aka haife shi a Makka, amma rayuwarsa ne a ina? A Madina. Suna yi wa Larabawan Madina barazana cewa in ba ku yi imani da mu ba, annabin ƙarshen zamani ya zo, ba ku yi imani da shi ba, za mu lallasa ku. To amma da Allah ya tashi sai aiko annabin a cikin Larabawa, a ƙabilar mutanen Madina, saboda annabin ya ma'aifiyarsa kakarsa Fatima, kakarsa ma'aifiyar ma'aifinsa sunanta Fatima, ita kuma 'yar Madina ce. Shi da zuwan sama Madina, ƙabilar da ta sauke ta nemi ta sauke, ai kawunansa ne ‘yan uwan ma'aifiyarsa, su ne Banu Najjar. Saboda shi duk wanda aka ce ma dattijo ne a zamanin da, wanda aka yi shi aikin gwamnati wani gari ba zai iya ɗaukar matarsa ba. Duk garin da aka shi ba zai shekara ba zai aure, saboda ba dattako ka zauna a wani gari baka da mata, kullum a auren uwar tuwo. Na ba fahimta. Ko 'yan kasuwarmu a da, wadda zai je gari kaza ya kwana biyu uku kasuwanni, zaka san yayi gida yayi mata a wannan tsoki. Saboda mutum ba zai je kwana a ɗakin aro ko ana kawo masa tuwo daga wani wuri har sartse ya shiga ba. Shi ma kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dalilin tafiya ƙasar Sham, a nan ya auri kakar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka haifi babansa Abdullahi. To ƙarshe annabin ƙarshen zamani ya zo. Zaman su dai a Madina, ya alifuna kama ya alifuna abna'ahum, ya zo ya hana su imani da shi hasadan min indi anfusihim, saboda hasada. Na'am. Wa abul alabi ma suna sun ƙi yin aiki da abin da suka sani. Fastahaqqu ghadaba, dalilin ƙin yin aiki da ilimi, sai suka cancanci fushin Allah madaukakin sarki. Kun ga anan, duk wanda ya san gaskiya ya to zai haɗu da fushin Allah. Wan nasara amilu bi ghairi ilmi, su kuma nasara aiki ne ba da ilimi ba. Wafta'u, suka kiran sabon abubuwa wanda ba su a addini. Fadallu, sai suka bata. Yadda a musulunci wajibi ne mace da lulluɓe jikinta, a addinin Kiristiyaniti ma wajibi ne mace ta rufe gashinta, ta rufe jikinta. A ka'idar addinin take. To, kaga dai mu ahli sunna, mata suna ba masallaci a addinance, amma har in mun tabbatar da zuwansu, za mu sa labule a yi shamaki, kuma za ta zo da cikakkiyar kamala a shigar musulunci. Ina fatan muna tafe. Su ma a ƙa'ida haka ya kamata, amma me yasa aka ba su babu lullubi? Saboda dai a samu wani abu na ɗaukan hankali da zai attracting sashin guda biyu. Shi yasa ko masallaci za a, ko islamiyya za a je, ba dalilin mace da za ta yi shafa hoda, ta sa jambaki a bakinta, an shiga wani babi kuma. Yawwa, ba za dai a farau-farau ba, sai ta nemi mayinta mai gurguwa ko basilin blue seal mara ƙanshi, sai ta shafa don fuskar ta yi farau-farau, amma ba wanda ya ce ta yi ado ta ji makaranta. Saboda mai darasi zai tara hankalinsa ne wurin istinbadin ahkamin shari'a, hankalinsa zai rabu kallon wajen baki da ya fi shaki. To kaga su ma malaman su san wannan, amma sai suka ƙi su gyara musu. Bata. To malam sai ce ƙarshen wannan faɗin Allah wala lina, yanzu mun ji ma'anan batattu, su ne wanda suke yin aiki ba da ilimi ba, da jahilci. To in an zo ƙarshen sura wala dallin, to in maliman shi in kai kadai kake sallah, zaka ci amin. In kuma liman ne da sauran wadda suke bin sa, za su ce amin. To shi zai faɗa ko ba zai faɗa ba? Liman zai faɗa. To a wurin sautari muna amfani da lahani, accent namu na Hausa, akwai kuma wanda shine ka'ida na Larabci. Ita wannan hamzar za ka ga akwai alamar madda a kanta, ba za ka ce amin ba, sai ka ja. Haka hadisi ya zo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ja, in ya zo zai ce amin. Kun ga an ja amin. Sannan wancan kuma dama akwai maddu ɗabi'a a wurin, saboda akwai yayun da ta gabaci zuwan nunun da ita ne ƙarshen aya. Ina fata muna tafe. Shine malam anan ya ce yusannu liqari Qur'an an yaqula ba'da al-faragi min al-fatihati ba'da saktatin ala nunin wala dallin. Sunna ne ga mai karatun Alqur'ani in ya gama karatun suratul Fatiha. Kun ga anan ba sai a cikin mai ba, ba sai a sallah ba. To ba'da saktatin, bayan ya ɗan yi shiru kaɗan, zai ce amin. Shirin zai tsaya akan nunun ta ƙarshen Fatiha ne. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kun ga waladdallin, sakta, aka tsaya cak, sannan amin. Shine ma ce me yasa aka ce zaka ɗan tsaya? Liyatamayyaza ma huwa alqur'anu mimma laysa bilqur'an, dan ka bambance tsakanin ayar alqur'ani da abin da kuma ba ayar alqur'ani ba. Saboda in ka ce waladdallin amin, yana nuna ibara ɗaya ce. Kun gane? Yana nuna ibara ɗaya ce. Amma ka tsaya dallin amin, to an raba tsakanin waccan nunun ɗin da wannan tashin da aka yi. Wa fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, ya zo cikin hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza qala ahadukum, manzon Allah ya ce in ɗayan ku ya ambaci kalmar amin, to abin da yake faruwa lokacin, waqatil mala'ikatu fi sama, in ka ce amin, mala'ikun Allah ma da suke sama za su ce amin. Mubasharatan kuna faɗan taku, mala'iku suna faɗan tasu. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, in aka yi dace kana faɗa mala'iku suna faɗa, abin ya haɗu, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, take za a gafarta ma duk zunubanka. Shi yasa jama'a, manzo Allah fa da ya ce al'ummarsa kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Tsakanin kowace sallah da sallah ana gafarta zunubi. Wanda har zunubin sa ya tare ya shiga wuta, shedancin sa ya kai gaya jama'a. Wallahi ya kai gaya, Allah ya kiyaye mu. Tunda ya faɗa mana cewa in kai alwalar sallar asuba, ruwan alwalarka da zai na ƙarshe yana ɗigewa ne da zunubin da ka aikata, shi ne zunubin ƙarshe da zai sauka. Kurakuran da za ka yi daga asuba zuwa azahar, in ka zo alwala, ruwan da ya ɗige na ƙarshe shi ma ka zalika. To kaga wannan babu ke. Sai kwatancen cewa mutumin da in azahar ta yi zai yi wanka da ruwa da sabulu, in an zo zai yi wanka da ruwa da sabulu, magariba zai yi wanka da ruwa da sabulu, haka isha, haka asuba, kullum sallah in ta zo sai ya yi wanka da ruwa da sabulu. Shi da hal yabqa min daranihi shay'un, shin aka samu wata guntuwar dauɗa tare da shi? Eh, ba ka alwala da sallah take a gun ɗan adam. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata ruwaya ta Imam al-Bukhari, idza qala al-imam غير المغضوب عليهم ولا الضالين, in liman ya karanta wannan aya, faqulu, ku ce amin, fa innahu man wafaqa qawlahu qawla al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda faɗan amin ɗinsa yayi daidai da faɗan na mala'iku, an gafarta masa zunubansa. Ba shine zaka ji Bahaushe idan mutum yayi wata fata sai a ce Allah ya sa a bakin mala'iku? To gashi nan nan aka yi shi. Malai ce min hadisi Abi Hurairah marfu'an. Fa yustahabbu qawla amin fi salah. An so faɗin amin ɗin nan a cikin sallah, li qawlihi alaihi salatu wassalam, wa idza qala ghayril maghdubi alaihim faqulu amin. Wa laysa biwajibin, amma faɗan ba wajibi ba ne. Tunda ba wajibi ba ne, in ka ƙi faɗa waye asara? Kai ne. Kai ko duniyan nan ɗan kasuwa ne, kasuwancin lahira ka zo, kullum riba kake nema, jarin ka ƙara ƙarfi, cinikin ka ƙara faɗaɗa. Ba zaman da muke ba haka Allah ya faɗa, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ko Allah ya datar da mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra bi fatihatil kitab wa ma tayassara min ma'aka min alquran. Ka karanta Fatiha abin da ya samu na alquran. Shine anan shine malai ya ce inna fariqan min ahli ilmi qalu, wani ɓangare na ma'abota ilimi sun ambata innahu yajharu bi amin kalfal imami fi salatil jahariya. Kai mai bin liman mamu zaka bayyana amin a bayan liman a sallar da ake yin ta a fili. Kaga sallar ɓoye ma baka san liman din ya shiga Fatiha yaushe shiga sura ba. Wastadallu bi adillatin minha, sun kawo dalilai daga cikin dalilan kamar haka. Al-awwal, dalili na farko, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yamuddu sautahu bi amin, yana jan sautinsa a wurin yin amin kamar yadda na ba misali a farko, amin. Wannan shine maddu saut maddan tabi'iyyan. In an ce maddi na ɗabi'a, harka biyu, ai harakatain. Wa thabata dhalika fima akhrajahu at-Tirmidhi, ya tabbata cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da isnadi wanda yake kyakkyawa daga hadisin Wa'il dan Hijr, yadda Allah ta tabbata gare shi, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ghairi qara'a ghairi al-maghdubi alaihim waladdallin faqala amin wa badda sawta. Sannan dalili na biyu, qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam ma hasadatkum yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala al-islam wa ta'amin. Yahudawa babu wani abu da suka muku mummunan hasada suke jin haushinku a kai irin ni'imar da Allah ya muku ta musulunci, aka ce ku ne musulman ba su ba. Shi yasa jama'a, hasada mummunan yau, mutum ya san wani ya cancanta, amma saboda ba na son sa, to ko rubabbe ne ma ya zo, amma ban da wani abu ya kazanta. Wallahi abu ya kazanta. Ko ba sai da ne wani nasiha, ana magana kan shugaban kasa, ya ce ko alheri ne Allah ya canja mana shi ya ba mu wani alherin ba shi ba, na cika mata hanya. Abin da malam Shekarau sai mu ce Allah maimaita, ba sai wani ba, alheri ake nema. Na fata kuka ne magana take yawa, saboda shi wani lokaci adam in ya sa hassada a neman canji, in aka sa hassada to canji ba a ganin sa da garaje, saboda an sa wata manufa kawai ta bare su wani su rasa, kowa ya rasa. Muna ta addu'a duk wanda zai zama alheri Allah ya bamu. Yawa, ba mu tara gaibu da Ubangiji. Na'am. Dalili suna yin hasada akan musulunci da kuma amin a ƙarshen Fatiha. Dalili na uku, inna Aba Hurairah qala lil imam la taftinni bi amin. Abu Hurairah ya faɗi wannan ga wani imam, ya ce kar ka fitine ni faɗin amin. Dalili na huɗu, inna Ibn Zubair salla bin nasi fil masjid fajara bi amin fasami'a lil masjid lujjatan. Ibn Zubair ya ja mutane sallah a masallaci, shine liman, da ya zo ƙarshen ghairil maghdubi alaihim waladdallin sai ce amin, sai kuma ya ji yadda sautin mutane su ma suka da haka nan yake nuna mana kai ma liman za ka ambaci amin, saboda kai ma kana neman ƙaurin faɗan ya dace da na mala'iku. Allah ya dace da mu. Akhrajahuma, sun fidda hadisin Bukhari da Muslim da na Bukhari a babu jaharul imami bit ta'amin, babin da yake magana kan liman zai bayyana amin. Wa fihi qala Ata amin du'a'un, shine Ata bin Abi Rabah ya ce ai ita amin din addu'a kake yi a kayinka. Shine ma ya ce ammana Ibn Zubair wa man wara'ahu hatta idha lil masjidi lujjatan wa kana Abu Hurairah yunadi al Imam la taftinni bi amin. Tatarattabu maghfiratu dhunubi ala muqaddimatin jama'aha hadisun nabi sallallahu alaihi wasallam. Magan ne samun gafara ta tattaru cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, man wafaqa ta'min al mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda faɗin amin dinsa yayi daidai da na mala'ika, za a gafarta masa zunubansa. To su waye za su faɗi amin din da ake so su dace? Na ɗaya mala ya ce ta'minul imam, akwai na liman, aminul ma'mumina, akwai faɗin mamu masu bin liman, aminul mala'ika, da ko mala'iku ma da za su ce amin. Sannan muwafaqatu ta'amin, ambatan amin din da liman da su suna faɗa, mala'iku ma su daidai. Guda ukun nan in ta haɗu, to gafara za ta biyo baya. Malace a nan fa huwa ismun fi'lu amrin, faɗan amin ɗin suna ne na fi'lu amrin, fi'ili aiki na umarni. Ma'anarsa in ka ce amin, to kaman kana cewa Allahumma stajib, ya Allah ka amsa. Me zai amsa da kai addu'a a Fatiha? Ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Kina ka faɗa mana hanyar annabawa, hanyar salihai, hanyar shahidai, ba hanyar wanda kai fushi da su ba, ko ba hanyar batu ba. Allah ka karɓa, shine ma'anansa amin. Na'am, wa huwa mabaniyun. Na'am, wa hurrika bil fathati li ajli al ya'i qabla akhirih, kama futihat aina, idh law kusirat an-nun ala al-asli lawaqa'at al-babu bayna al-kasratayn. Wa qila amin ismun min asma'illah. A wani kaulin aka ce ita amin suna ne daga cikin sunonin Allah. Na'am, wa nunuhu mabaniyatun ala dhammati linya, nunun ɗinsa kuma an gina ta ne akan dhamma saboda ana yin kira ne da ita. To jama'a, wannan shine gwargwadon abin da muka samu a suratul Fatiha da muka zo ƙarshen ta. Da yanzu kuma za mu shiga muqaddima a kayan suratul Baqara, sura ta biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Suratul Baqara madaniyya. Wannan sura an saukar da ita ne a garin Madina. Sumiyat hadhihi sura, an kira wannan sura da wannan suna li annaha infaradat bi dhikri qissatil Baqara, saboda duk surorin Alƙur'ani ita kadai ne ta kawo labarin maganar abin da ya shafi maganar saniya. Allati amara Allahu bani Isra'ila bi dhabhiha, saniyar da Allah ya umarci banu Isra'ila su yanka, litakuna ayatan lahum fi qudrati Allah ta'ala li izhari ma yaktumunahu fi amri al-jani al-qatil. Kisa aka kasa, waye yayi kisa? Da suka zo suka annabi Allah tambaya, sai Allah ya ce to su je su yanka saniya. Shi yasa ba a son yawan kwakule-kwakule. Da sun tafi yanka saniya ba tare da sun yi tambaya ba, duk kalan.
saniyar duniya da suka samu, sun cika umarnin Allah, zance ya ƙare. Na fata muna tafe. Sai suka ce, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. A tambaya mana Ubangiji saniyar wace. Sai suka ɓaro wa kansu. La zalulatun tusiru al-arda, aka yi ta musu bayani. Musallamatun la shay'a fiha. Sai kuma suka ce, qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, a faɗa mana wace kala ce. Sai aka faɗi kalar da ba fiye samu ba. Inna baqaratun safara faqi'un launuha tusirru an-nazirina. Nan suka ɓaro kansu. Yasa duk lokacin da za baka umarni ka kama kwakule kwakule, za ka ebo kanka wahala. Eh, akwai abin da ana neman haske. To a nan wannan surar ita ta kawo wannan labarin a cikin Alkur'ani mai girma. Shi kuma Allah ya ce su yanka saniya ne, in sun yanka, a cikin ƙudurar Allah a nan za a gano waye ɗan ta'addan da ya yi kisa. Waqtiyaran lahum fi tanfidhil awamir bidun niqashin, kuma an ba su damar su aiwatar da umarnin da aka ba su ba tare da wani tattaunawa ba, wa atiradin, ko bujirowa da wasu abubuwa. Walakin na bani Isra'ila aktharu min as-su'al, sai suka yawaita tambaya, wa shaddadu ala anfusihim, kuma suka tsanantawa kawunansu. Fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ma ya tsananta musu, jaza'a ta'annutihim, saboda taurin kansu, wa adamin qiyadihim li amrillahi wa rasulihi Musa alaihi salatu wassalam, da rashin dogaro ga umarnin Allah da umarnin annabinsa Musa. Wa haddada baqarata lahum fi da'iratin min as-sinni wal awsafi wal amali, sai aka ware musu saniyar da za su yanka, aka faɗi yawan shekarunta, aka faɗi kalarta, aka faɗi irin aikin da take yi. Shekara 10 ta wuce, wani ya je wurin boka akan wata damuwarsa, sai aka ce ana buƙata a samo baƙin raƙumi wanda babu ɗofanan ɗuso na fari ko jan gashi a jikinsa ta ko'ina, baƙi wuluk. Wallahi daga nan sai da aka dangana da Chadi, aka gama birkita yawon garkuna, ba a samu raƙumin nan ba. Aka yi arewa, aka shiga Nijar, ba a samu ba. Dama boka zai baka gagara dan aiki, in ka rasa sai ce ka kawo kuɗin, mu za mu nemo. Dama hidimar ai dabaru ne. Ha, 2008, wanda suka yadda da irin malaman tsibbin nan da za a ce an ma saukar ƙur'ani za a yanka, aka ce an gama aiki saura zub da jini, aka karɓo rago bashi da daddare saboda za a ta aiki. Da gari ya waye, wanda aka yi rago da zai yanka ya sadaka dan aiki ya cikata, sai kai wa wanda ya sai da rago ya siya. Wanda ya sai da rago ya ciniki, ya ce sai ƙarfe kaza ba ka kuɗi. Ya kira wanda ya kawo rago, wanda ya kawo rago ya ce rago jiya kai da shi ne. Ya ce kaji kaji, ya ce to ni ka rago ni ba ku biyan ba, kuma an kawo rago in siya. Ai Allah ya faɗa mana wa aktharuhumul kazibuna, maƙaryata ne, amma haka mutane sun ɗauki yadda sun dora. Allah ya sawaka. Na to sun tsananta kansu, sai aka bayyana musu kalar saniyar. Yadda Allah ya ce, wa qala Musa liqaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. To a nan kun ga su suka wahalar da kansu. Wa hiya madaniya, Surar a Madina aka saukar, wa ayatuha 206, tana da ayoyi 206, aw 87, wa hiya min atwal suwaril Qur'ani ala al-itlaq. Ita ne surar da tafi kowace sura tsayi yanke a Qur'ani, ba surar da ta kai ta. Saboda izu 5 ba kaɗan ne ita kaɗai. Shi yasa a asalin tsarin koyar da yara Qur'ani, methodology of Quranic teaching, turuq tadris Qur'an, kuskure ne tahfiz ta ɗauko koya wa yara haddar Qur'ani daga Bakara, kuskure ne, ba motivation a ciki. Wayannan gajerun surayen, shi fa yake Bakara yake ta gogawa wata da watanni. Yaron da ya zo yanzu ka ɗora masa inna ɗaina ya haddace aya uku, ya kammala shi a iyayo ya haddace sura, kuma zai wanke allansa zai shiga sabuwar sura. Wanda yake can kuma ya shekara bai fita a surar ba, da haka zai ji ta shi. Da haka shi yasa hadda Qur'ani babu fashion, yana da tsarinsa. Sannan can ayoyin gajeru ne a ƙasa. Shi kuma yaro lokacin da ya taso numfashinsa ba a ɗame yake ba, a hankali numfashi yake ɗamewa a samu madda yau da gobe. Da haka in ya ɗauko wannan karatun kullum yana murna, duk Laraba ya yi wanki, Laraba ɗaya biyu ya gama sura, yana murna daga ya zo sabbi ya gama izu ɗaya. Mu da tsangayunmu ka gama sabbi, da ka je gida ka faɗi yau ka za ka wanke sabbi ko ka wanke ta yau, gobe in za ka dawo tsangaya za ka zo da kazaka a raye. Haka ba gani kuma haka aka yi, kuma haka aka mana. Za ka zo da kazar ka raye a makaranta ta toka, a nan za a yanka ta, a nan za a fige ta, a nan za a haɗa wuta, a nan za a gasa ta. Aran ma zai ba da umarni a zo a yi taɓa cincinawa, kowa a bincina a bashi, ko kasan nan sai ta ƙare. Me hikimarta? Duk yaron da ya ga ya taho ya doso walhi ko ya iso wallahi, shi ma damuwarsa sai ya zo da kazansa, saboda daukaninsa yana da yawa, da haka zai buɗe wuta. Na fata kun fahimce ni. Abubuwa akwai abubuwan da ake zaburarwa. Shi ne yanzu yara sai gama haddar, sai a ce za a taru a yi walima na sauka. Shi ne za ga har a midiya masu tsaurin idanu da ba su san darajar Ƙur'ani ba, ai malaman tahfiz ai sun matsa wa iyayen yara, ai an ce sai an kawo kaza. To kaga an je kan juji an ɗauko yaron da bai karanta Ƙur'ani ba, an ce za a taru don shi. Kai uba, ai ya ishe ka jin daɗi ɗanka ya yi biyayyar da har ya kammala Alƙur'ani. Eh, shi yasa an zo sauka ku daina damun mu da cincin da fura. Yawwa, a yanka rago. Yawwa, ku daina damun mu da cincin, mu ba mu san shi ba. Rana ce ta gode wuya, rana ce ta murna. Yawwa, kuma alheri ne sauka a gidan. Duk tanadin da za a yi, a yi saboda ranar kowa ya shaida. Allah ya datar da mu. Na'am. Da sura an saukar da ita a Madina. Wa mawdu'uha ar-ra'isi. Babban darasin da surar take karantarwa shine malai ce ikbarun nasi alladhina ijtama'u fil Madina. Tana ba da labarin nau'in irin mutane, combination na mutane da suka haɗu a Madina fi zalikal waqti, a wancan lokaci. Wa qad ja'u ila hadaratin nabi sallallahu alaihi wa sallama unasun. An samu mutane ƙabilu daban-daban da suka tafo lokacin da annabi ya zo da addinin musulunci. Kazalika bayan komawarsa Madina Haka aka riƙa tunkuɗowa daga wurare. Shi yasa kamar yadda na faɗa muku rana ta ɗaya ne ko ta biyu, duk wanda ka ji yana magana su ƙabila kaza, su ƙabila kaza, baƙin jahili ne, tantirin jahili. Fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, burabura na gabansa wanda suke gabansa ba ƙabilar Larabawa kaɗai ba ne. Manya a Larabawan, Ƙuraishawan, in ka ce Sayyidina Abubakar, Umar, Usmana, Ali. Amma wanda aka ba su wasu madafun iko da damammaki, iri na irinka ne ba ajame wanda asalinsa musulunta ya yi ba Balarabe ba. Ladanin manzan Allah, wanda ya yi mafarkin sigar ladanci ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, Balarabe ne ba Quraishi. Amma da ya zo da sigar, aka karɓa, Annabin tsira sai ce, Bilal ya fi ka murya, a koya Bilal. Bilal ɗin nan fa asalinsa baki ne, ɗan Habasha, iri na baki, wannan kalar. Na fata muna tafe. Wannan ya jawo a fadar Annabi mu 'yan Afirka ba ƙaramar kujera ba ne da mu. Muna da kujerar dindindin ne a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya jawo Bilal ya zama ladanin Annabi. Bilal babban bawa. Hatta aljanna suna da dan da ya je Isra'i da Miraji, sai ya bayansa ana biye da shi ɗan ɗan, duk yanda ya ɗaga ƙafa zai ji wani takal, wata ƙafa, wata dunduniya ta aji. In ya ɗaga zai ji wani dunduniya ta ɗaga. Da ya tsam da ransa sai gane takun ba na kowa ba ne, na Bilal. Da ya dawo sai yake tambayan Bilal, wani aiki kake har ka samu wannan daraja? Ya ce, ma'aikin Allah, bana rabuwa da alwala. Bana rabuwa da alwala. Ya ce kuma duk alwalar da zan yi sai na yi nafila raka'a biyu. Da haka tsammanin Bilal ya san wannan darajar ne a ƙarƙashin wannan ibadar. Mun gane ƙanar tafiya ba wata mai nauyi ba. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bilal in ya zo ya kira sallah sai ya rikice. Sabida ya saba in ya kira sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai fito ya tare iqama. Duk lokacin da sai Abubakar ya fito ya shiga gidan liman, Bilal zai tada iqama, sai ya samu, sai hankalinsa ya tashi, sai ana fama masa ciwon rabuwarsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ja Bilal ya haɗa kowansa zai bar Madina. Aka je aka faɗa sai da Abubakar, Bilal fa zai tafi, zai bar Madina don ya samu sauƙi. Abubakar, sai na Abubakar ya zo ya ce ba za ka ba. Sai ce dama ka ‘yanta ni ne don a san ranar da za ka yi iko da ni. Sai ce a'a, ga hanya nan, bismillah, don Allah. A fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama a hannun dama akwai Salmanu Farisi. Kuma Farisa, in an ce Farisa a da ita ne area da Iran take a yau. Mutanen Iran ba Larabawa ba ne, Furs ne, su ma Ajamawa ne kamar mu, innama kawai su farin gashi, a farar fata da yelo gashi, mu ko baƙin fata da gashin kangiya. Ko ba haka gashin me yake ba? Haka gashi yake. Dama ko a ce ma gashin ka karangiya, ko kuma a ce ma gashin wa? Gashin Fulani, biyu muke da su a nan. To Salmanu yana cikin na gaba gaba. Mu gane yadda majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Ko a gidansa a aure da akwai wanda jininsa na Yahudiya ne, Safiyatu bintu Huyayyin. Lokacin da aka je Khaibar, a nan auren su ya wakana. To sura tana ba da labarin nau'in irin mutanen da suka haɗu a zama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu bi adatin wa aqaida mukhtalifa. Kowa ya zo da al'adar garinsu. Akwai al'umma da al'adar su ko? To kowa ya zo da irin al'adarsu. Kowa ya zo da irin aƙidarsa wanda ta saba wa ɗan uwansa.
Faminhumul mu'minuna, daga ciki akwai masu imani, asabitu islamahum, wanda imaninsu ya zama musuluncin na gaskiya ne tabbatacce, kal muhajirina wal ansar, kamar wanda suka fito daga Makka da wanda aka samu a Madina. To jama'a, 6 da minti 8 za mu takaita insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kure, Allah ya fi mana. Wadda kuma muka ji na aiki, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wadda muka ji na nisanta, Allah ya ba mu ikon nisantarsa. Ƙasar mu mai albarka, Najeriya da kewaye da makota, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka shiryar da shugabanninmu. Allah ka riko da hannunsu na dama. Allah ka ba su mawata na gari. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu. Allah, duk abin da zai wa talaka amfani, Allah ka ba su ikon kawowa. Allah, duk abin da zai cuci talaka, Allah ka ba su ikon hanawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ka gafarta mana. Allah ka ji kan iyayenmu. Bari yanzu nan muna tare da Alhaji Usman. Wannan azumi farko ba Alhaji Usman Mamman Kwanjin. Allah ka ji kansa da rahama. Allah ka gafarta masa da sauran marigayenmu gabaki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.